Masu kallo da sauraron wannan tasha ta Home and Away Online TV, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa cikin wani sabon shiri na zauren siyasar mu a yau. Cikin yardar Allah da ƙaddarawarsa, yau ma muna tare da guda daga cikin matasan 'yan kasuwa kuma guda daga cikin matasan 'yan siyasa masu ba da gudunmawa a matakin ƙaramar hukuma da jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Ina farin cikin sanar da ku cewa a cikin wannan shiri yau muna tare da Zahraddeen Hassan Abdullahi, wanda aka fi sani da Dini na Baza. Alhaji Zahraddeen Hassan Abdullahi, a madadin masu sauraro da kallon wannan tasha ta Home and Away, mu ne maka lale marhaban zuwa wannan shiri. Bisa wannan shiri kuma bisa al'adar shirin, mukan fara ne da buɗewa da jin takaitaccen tarihin rayuwa. Masu kallo da sauraron Home and Away za su so su san wane ne Dini na Baza.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ga Allah ta subhanahu wata'ala da ya kiraya mu, ya ba mu lafiya, ya ba mu tsawon rai. Muna godiya ga Allah da ya halicce mu. Alhamdulillah. Sunana Zahraddeen Hassan Abdullahi, ɗan asalin jihar Kano. An haife ni a ƙaramar hukumar Gwale, a mazaɓan Mandawari, a Sabon Sara, chapter Sabon Sara, wanda wasu suke laƙabi da ɓangare na ana ce shi ɓangaren ko Sudawa ko ɓangaren unguwar Tudun Mali, a gidan Sarkin Karofin Kano. Na yi karatu na boko, na yi karatu na islamiyya. Yadda dai aka san yanayin tarihin mu, gidanmu, mu gida ne ba wanda yake na 'yan boko ba. Da inda ka za su saka cikin karatun cikin makaranta ta addinin Musulunci, first nan za su fara tura ka kai karatun Alkur'ani, kai na hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma su ɗauke ka a kai mai da kai boko, ka iya abin da ya sauwaka. Daga nan banda abin da muka samu a karatun boko, aka mai da mu kasuwa. Daga kasuwa mun yi faɗi tashi, idan bana mantawa an kai ni kasuwar Kantin Kwari tun wajen 2000, tsakanin 2008. Lokacin ma da aka kai mu, wasu suna tunanin ko mun yi ƙanƙanta sosai. To yanayin ne na gida, mu a ƙa'idar tarihi ba a barin mu zauna haka ba dangane da ko karatu ko sana'a. To muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna gode wa iyayenmu da suka tsaya tsayin daka gurin kula da tarbiyyar mu, daga ganin jajircewarsu akan sai mun zama mutane na gari. Muna godiya ga Allah. Muna cikin kasuwanci, muna tafiya lami lafiya, ana yi da iyaye da ƴan uwa da abokan arzika. Ina gurin mai gidana Alhaji Aminu, wanda ake kira Aminu Kanya. Mun yi zaman lafiya da shi, zaman mutunci. Daga nan kuma Allah ya ƙara bunƙasa min harkar nema na, na koma harkar business ina, ya koma Dubai. Daga Dubai zuwa kuma sauran wasu ƙasashe. To ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine takaitaccen tarihi na.
Alhaji Zahraddeen Hassan Abdullahi, a tarihin rayuwa da aka gabatar mun ji an yi karatu tun daga mataki na addini da karatun boko, sannan kuma aka faɗa harkar kasuwanci. Kwatsam kuma sai ga ka a cikin harkar siyasa. Me ya ja ra'ayinka ka shiga siyasa?
To alhamdulillah, wanda ya ja ra'ayina na shiga siyasa, tun ina firamare, ina ɗaya daga cikin jerin waɗanda a Sudawa Special Primary School, wanda ake kira a da Nurul Haƙƙi Sudawa Islamiyya. To ina cikin da Allah ya kawo mulkin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, lokacin da ya fara rabawa ɗalibai abinci da kayan karatu. To ina cikin jerin wanda muke ɗauko abinci a gidan wata malamin mu, Malama Hadiza. Ina cikin jerin waɗanda suke rabawa ɗalibai wannan abinci. Wannan abinci matuƙa gaya ya ƙayatar da mu, wanda kuma mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya sa mana wani karsashi na son mu yi karatun boko na addini. Muka san ashe akwai shugaban da idan kuna makaranta zai iya ba ku abinci, ba sai kun koma gidan iyayenku ba. Ashe akwai shugaban da idan kuna zaune, in littafin ku ya ƙare, za ku je ku ajiye a ofishin headmaster, a ɗauki sabo a baku, ba sai kun je wurin iyayenku ba. To wannan abin ne ya ƙara sakawa tun da muka taso muna wannan lokacin, sai muka taso da kishin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Muka tafi, muka tafi har Allah ya sa muka gama makaranta. Lokacin ya faɗi daga mulki ma, ina da cikin jerin wanda na dinga kuka bana mantawa. Na ce yanzu kenan mu ta tsotson mu ta ƙare da littattafan mu da sauran uniform da yake ba mutane. Ana tafiya, ana tafiya, Allah ya kawo tsohuwar gwamnati ta baya can, aka yi suka yi abin da suka yi ta tafi. To ana kwatsam sai Allah ya kawo da ranmu da lafiyarmu, sai aka zo lokacin 2007. 2007 lokacin an ba wa su Aliko Anas takara, wanda yake shine ɗan takara na ciyaman na jam'iyyar PDP a lokacin. To cikin ikon Allah ina ɗaya daga cikin waɗanda yara a lokacin matasa wanda suke harkar siyasa suka yi sha'awar da suka faɗa tsindin tun 2007. Na fara siyasa daga gidan Honorable Aliko Anas, amma ina ƙarƙashin jagorancin gidan Alhaji Abdullahi Irare, wanda muke ce masa Sarkin Noma. A nan tun daga 2007 a nan na fara harkar siyasa. Tun a baya na taso da kishin Injiniya Kwankwaso, Rabi'u Musa Kwankwaso.
Tun daga wannan lokacin da ya ja ra'ayinka wajen tallafawa ɗalibai da yake da abinci da wato kayan makaranta.
To tun da lokacin har Allah ya kai muka zo 2007. 2007 ina cikin wani irin da aka dinga yin gwagwarmaya da ni akan gidansa, akan takara lokacin da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai dawo tenuwa ta biyu. To aka yi wasu abin da aka yi, makiya da mahasada suka shiga suka fita akan ba zai yi takara ba. Har Allah ya sa ya karɓa ka bawa Injiniya wannan ba Garba Ahmad Bauchi. Aka zo aka yi wannan, shi ma aka yi abin da aka yi, aka faɗi. Ba mu daina wannan gwagwarmaya ba sai muka tare a ofishin gidan Honorable Aliko Anas Gwale.
Honorable Zahraddeen, a cikin wannan gwagwarmayar da kai, ka taɓa riƙe wani matsayi a shugabanci na jam'iyya?
Eh, na taɓa riƙe shugabanci
a matakin chapter ko mazaɓa ko local government?
Farko na fara da riƙe shugabancin ciyaman ɗin chapter. Daga ciyaman ɗin chapter a tafi a tafi a tafi, sai na koma EXCO na Mandau a cikin a Mandawari Ward, ɓangaren Jingau kenan. Daga nan ɓangaren EXCO a tafi a tafi a tafi, sai Allah ya sa sai na rabauta da ciyaman EXCO again na shugabancin Kwankwasiya na Gwale, EXCO 2 kenan. Daga nan a tafi a tafi a tafi, sai again dai a cikin jam'iyyar dai sai a ƙara mai da ni a cikin, aka Allah ya sa na ƙara rabauta a cikin shugabancin Kano Proper. Daga Kano Proper ana tafiya ana tafiya, akwai abokanai na da 'yan uwa da muke tare da su ake harkar gwagwarmaya ba dare ba rana, irin su Salisu Muhammad Kosawa, irin su Mansur Boss, su Abba Kabir Zizu, su Awali Ɗan Ayaga, duk ire-iren su dai. Muna da wani tare muna tiri tiri tun wannan lokacin da aka faɗi wannan takara. Ana ta yin kai ka tun ba san juna ba ma. A ɗan haɗuwa a media haka, tun wayoyin ma ba kowa ne yake iya riƙe wayoyin ba. To ana ɗan haɗuwa ne a Lugard, ana kuma aka dawo ana zama kai a Gandu, gidan Oga na Gandu, daga nan aka dawo Lugard, har kuma Allah ya sa abin ya faɗaɗa. To sai muka ga wannan zumuncin namu da i ƙarfi, sai muka ce to ya za a yi wannan ƙungiya mu tada ƙungiya wadda za ta ƙara ƙarfafa mana zumunci a cikin tafiyar PDP Kwankwasiya a lokacin. Sai muka ƙirƙiri ƙungiyar Zababurawan Kwankwasiya.
Na'am, to kafin mu zo ga ƙungiyar Zababurawa, saboda lokacin namu takaitacce ne kuma akwai abubuwa da yawa da muke so mu tattauna da kai. Ban sani ba ko a baya ga shugabancin jam'iyya da ka riƙe daga matakin chapter zuwa mazaɓa, ban sani ba ko a wannan tsari da aka ɗauko cikin gwagwarmayar siyasa a tsagen Kwankwasiya, masu mai sauraro za su so su san Honorable Zahraddeen ya taɓa yin takara ta shugabanci haka daga ƙaramar hukuma ko mazaɓa?
Na yi takara ta kansila a mazaɓar Mandawari. Wannan takara ba ni na fito da kaina ba. Cikin ikon Allah ba na mantawa akwai abokaina su Abdullahi PA Jingau, su Baballe, su Shagari. Su suka ga irin gwagwarmayar da nake yi da kuma cancanta da na yi a lokacin. Tun bana Najeriya ma suka dinga kiraye-kirayen waya, wane sai ka fito mana takara a Mandawari. To cikin ikon Allah aka zo kuma ka san yanayin wannan gwamnati da ake ciki ta kama karya. Idan an yi zaɓen ma ba ba mu za a yi ba. To kuma sai aka zauna maslaha, tunda mu kullum biyayya muke ga jagora. Sai aka ce to akwai wanda yake shi ma ya nema. Aka ce to a cikin 'yan takarkarin nan waye mai magoya baya da yawa a ciki?
Honorable Zahraddeen, bari mu dawo irin rawar da ka taka a tsagin Kwankwasiya, wanda cikin bayananka sun nuna kuma sun tabbatar da cewar baka taɓa rawa a cikin tsarin ɗariƙar Kwankwasiya ba. Me za ka iya gaya wa masu kallo da sauraron wannan tasha da masu ra'ayin Kwankwasiya irin rawar da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya taka tun lokacin da wannan Jamhuriya ta siyasa ta huɗu ta dawo daga 1999 zuwa biyu shekarar 2019. Tun lokacin da Kwankwaso ya zama gwamnan jihar Kano, ya zama ministan tsaro, ya dawo ya sake yin gwamna a karo na biyu, ya zama sanata, wace irin rawa ya taka, wace irin gudunmawa ya ba wa al'ummar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya?
Ai shi jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda bai san gudunmawar da ya ba wa al'umma a Najeriya ba ma, to sai dai in ba ɗan Najeriya ba ne ba. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso sai da ya zama a kab Najeriya, daga lokacin da ya gwamna na farko har zuwa lokacin da ya zama sanata, ba a yi wani mutum wanda al'umma suke ganin su sun yadda da yaƙinin duk abin da suka tunkara da shi, suka ɗora shi akan layi, ba za su samu gaci a kansa ba. Duba da sanda yana gwamna a first tenure ta farko, kowa ya ga irin ƙoƙarin da ya gurin gyara ilimi a jihar Kano. Ilimi ya samu gata, malamai sun samu kulawa, albashi a zamanin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, 25 ga wata an baka salary. Izo makarantu, aka kula da makarantu, shi kansa ɗan makarantar ma an kula da shi, ba ma makarantar ba. An gyare-gyare, harkar ruwa, alhamdulillah, ba na manta na ɗan cikin gari, ɗan cikin gari ya san matsalar ruwa, amma zamanin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso sai dai muka manta da matsalar ruwa, muka samu sauyi.
Za ka ce lokacin Kwankwaso a ƙaramar hukumar Gwale ruwa ya wadata?
Ai mu anguwanmu ma saboda tsabar ruwa da ya wadata, kullum sai kaga masu aikin famfo anguwa, saboda tsabar ƙarfin sa fasa ma fa yake.
To, ɓangaren ruwa da makaranta kenan, dawo ɓangaren lafiya, wace gudunmawa
A ɓangaren lafiya kuma, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, duk macen da take a jihar Kano, idan Allah ya ce Allah ya kaddara tana da juna biyu, za ta haihu asibiti, ta sani free take haihuwa asibiti kyauta. Unguwar zoma za ta killace ta, ta gyara ɗanta da ita da ɗanta. Sannan a saboda kyautatawa ta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, har wani ɗan zani za a ɗauko sabo a tafagar za a ɓare a saka ɗanki a ciki, a miƙa miki ɗanki ki masa addu'a.
Haihuwa kyauta ce lokacin Kwankwaso?
Kyauta ike, ka faɗa ka ƙara faɗi. Ko sisi ba wanda zai ce a lokacin da ce yana biyan kuɗi a asibiti. Za a baka magani kyauta, kuma za a haihuwa kyauta a zamanin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Tun zamanin sa bana na farko nake gaya maka, ban zo maka na biyu ba. Duba da abun da aka yi na makiya da masu da na wanda suke tun a sama na tarayyar Najeriya, aka zo tafiya jamhuriya ta biyu, suka dinga iyayensu akan ba zai koma ba. Yake Allah shine mai yi, Allah shine yake son wanda yake so. Sai Allah ya kaddara a lokacin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba zai zama gwamna ba. Zama gwamna, rashin zama gwamna kuma sai zama alkhairi. A lokacin mai girma Olusegun Obasanjo sai ga a to wannan ai a arewacin Najeriya babu kamar sa. Tun zamanin su Malam Aminu Kano, kakanninmu, Allah ya musa rahama, ba a samu kamar su Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba. To zaka bara in tafi da shi, sai tafi da shi, sai ya musa ministan tsaron Najeriya.
To, a daidai wannan gaba, lokacin da Kwankwaso ya samu nasara ta zama ministan tsaro, me za ka iya cewa tsaron ƙasa ya daidaita, kuma al'umma da suke 'yan asalin jihar Kano sun samu wani gurbi a ma'aikatan tsaro da muke da su a ƙasar nan?
Cikin yardar Allah an samu tsaro na zaman lafiya sosai, saboda ai shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso intelligent ne. Idan izo guri kamar kai yanzu yadda kake a cikin gidan TV na Home and Away, ai experience ɗinka da gogewarka isa suka gani, sai suka ajiye ka gurin da kake shi da kake gabatar da program. To da haka idan izo yanzu kamar nan gurin, zai duba gani, a'a, Musa ya cancanta mu ajiye shi a nan gurin, to bara mu ajiye shi, mun san zai yi abin da muke so in mana gurin. An samu tsaro, an samu zaman lafiya. Sannan kuma waɗanda ba su isa ba ma a lokacin har suke cewa sun isa yanzu, ta shi ɗebe su a matsayin su taimaka masa a tarayyar Najeriya, a ɓangaren tsaron Najeriya.